Ana so mu zama masu kunya. Farkon abin da za a fara ɗaukewa kina a cikin al'umma shine kunya. Shi yasa manzo Allah a ruwaya ingantacciya yake cewa da kunya da imani suna cikin kurtu guda ne. Duk lokacin da aka zaro ɗaya, ɗayan ma za ta biyo ta. Kenan idan ka zan baka da kunya a rayuwarka, to baka da imani. Shi yasa manzo Allah ya ce la imana liman la haya ala. Manzo Allah ya ce babu imani ga dukkan mutumin da bai da kunya. Ba ana nufin baka da imani bil kulliya ba, sai dai imaninka yayi rauni. In ana kwatanta masu imani cikakke, kai baka ciki. In kana da kunya, alama cewa kana da imani. Har malamai suka ce, to me ya hada imani da kunya a waje guda da manzo Allah ya ce idan wannan ya fito, ɗayan ma ya biyo shi? Suka ce duk lokacin da mutum kaga yana da kunya a rayuwarsa, imaninsa ne ke koyar da shi kiyaye ababen da za su zubda masa mutunci a matsayin shi na musulmi. Imaninsa ne kai shi zuwa ga wannan. Idan mutum ya zama kuma bayi da kunya, to imaninsa ne yayi baya, da haka sai zama baya jin kunyan ma yayi abin da bai kamata ba a cikin mutane. Imaninsa ne baya. Akwai abin da zaka ga wadda ba ahli sunna ba zai iya yi, kai zaka na ganin ba zaka iya ba. Akwai abin da almajiri ba zai iya yi ba, almajiri wadda ba almajiri ka zai iya yi, kai ɗalibin ilimi zaka na ganin a bai dace gare ni ba. Ko yanzu akwai mutumin da idan ya fito kanshi ba hula, zai na ji shi kamar tsirara yake yawo. Sa hula me wani hadisi ne magana kan sa hula akwai? Babu. Amma a al'adance akwai mutumin da in ya kai wani shekaru a gan shi ba hula, za ana ganin wani iri hakan nan. Ko kuma fahimce ni? To addini yana koyar da kai duk abin da zai samu maka muru'a da dattaku, to ana so ka dinga lazimtar sa, dan wannan yana taimakawa wajen haɓakar imani. حديثنا 598، حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي yake cewa الإيمان بضع وستون. Mazala ya ce imani kaso 60 ne da ɗoriya, au bid'un wa sab'una, ko kuma kaso 70 ne da ɗoriya. Biɗa shine tsakanin 3 zuwa 9. Shi yasa kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falabisa fi sijini biɗa sinin. Annabi Yusuf ya zauna a kurkuku tsawon shekara ta tsakanin 3 zuwa 9. Wasu malamai suka shekara 9 yayi, kawai saboda ya kare kanshi kada ya faɗa wa zina. Wannan ma kunya ce ta kai shi ya yadda. Qala rabbu sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Yace ya Allah, prison ɗin in je in rayu a kurkuku ya fi mun kwanciyar hankali akan in zub da kunyata, in buɗe al'aurata ga matar da ba matata ba ta kalla. Shi yasa malamai suke cewa idan kana so ka